San tun lokacin da aka yi maganar sulhu tsakanin ƙasar mamaya da kuma dakarunmu na musulunci na Gaza, wanda Trump na ƙasar Amerika yi ƙoƙarin haɗawa. Kun san su mutanen nan fa sun raina kowa hankali. Ku duba lokacin da za a yi wancan sulhun, haka kafin a yi sulhun suka dinga matsa kai hare-hare, suka dinga matsa kai hare-hare da ƙoƙarin mamaya da kuma ƙoƙarin kutsawa ta ƙasa. To abin da suka so su yi kenan a wannan sulhun da za a yi da dakarunmu na musulunci na Gaza da kuma su. Suna tunanin cewa duk wani lagon su da wani setin su ba wanda ya sani sai su su kaɗai. Me yake faruwa a yanzu? A yanzu tun da aka fara maganar sulhun nan, ba a kai ga matsayin cewa za a yi sulhun ba fa, ana nan ana ta ƙoƙarin yarjejeniya ne fa. Nan take ƙasar America take ta ƙoƙarin mamaya a yankin West Bank da kuma ƙoƙarin shiga cikin Gaza, ganin ta yi fito na fito da dakarunmu na musulunci. Aiko a lambaram me ke faruwa nan fa? Dakarunmu suka ce ba ku isa ba, abinda kuka yi mana a baya fa a yanzu ba ku isa ku yi mana ba. Ba za mu taɓa sakankancewa da ku wajen sulhu ba, mu ajiye makamanmu ko kuma mu ɗan koma baya, ku kuma a lokacin ku taho da ƙarfinku ku yi tunanin kai mu ƙasa. Nan ku dakarunmu a lokacin da suka ji ana yunƙurin cewa za a kai za a yi sulhu, nan ku suka canja makamai. Jama'a, abin da yake faruwa tsakanin jiya da yau ɗin nan da kuma shekaran jiya fa, dakarunmu na musulunci na Gaza suna nan suna ta musu uwar watsi, fatattaka suke musu iya fatattaka, kisa suke musu kisa baji ba gani. Su kuma ƙoƙarin kutsawa suke ta ƙasa da kuma shiga da giredodi. Dakarunmu ɓarar da giredodin suke kuma kashe su suke iya kashewa. Harin da suka yi musu a iya yau kaɗai, a faɗan ƙasar, a faɗan gidajen jaridu na ƙasar mamaya, a faɗan su ba an samu nasarar gano gawawwakin ƙasar mamaya. Na farko suka ce 16, daga baya kuma suka zo suka ce an ƙara samun 15, kusan 30 da wani abin kenan. Amma a faɗar mu, idan mu za mu faɗa kamar yadda muka san cewa Yahudawa ɗayan su 10 ne, biyun su 20 ne, ukun su 30 ne, za mu iya cewa sama da 100 ko akasin haka. Jama'a, wani irin mahaukacin kutse suka yi cikin Gaza na ganin cewa ƙasar American ta dankara musu makamai, ta dankara musu jirage, ta dankara musu da dukkan wani makamin da American take ji da shi, ta dankara musu domin su yi sauri su gama su koma kan babbar uwa, wato jamhuriyar musulunci. To fa a yanzu kiɗan ya canja kuma rawan ma ta canja. Maimakon su samu nasara, su ake samun nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a biyo dakarunmu na Gaza addu'a, suna nan suna ta zubar da su iya zubarwa. Idan kun ga sun samu hari, to fa ta sama ne, ta saman ma kuma sai dai kan 'yan gudun hijiranmu, yara ƙanana da kuma jarirai. Amma ta ƙasa fa a 'yan kwanakin nan fa zubar da su suke yi, suna zubar da su yadda dolen su ko su ki ko su dole sai sun zo da maganar sulhu nan. Daman suna fakewa da sulhu ne su samu nasara, suna fakewa da sulhu ne su koma ruwa. To wannan karan fa an canja musu lissafi, an dagula musu lissafi. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Nan kuma Huti ta faɗi irin nasarorin da ta samu a kan 'yan mamaya 'yan share guri zaune. To a jiya ne ƙungiyar Hutu ta ɓarar da wannan jirgi. A jiya ne Hutu ta yi gagarumar nasara inda ta samu wani jirgin 'yan mamaya 'yan share guri zauna makare da man fetur wanda ya zo wucewa ta Bahar Maliya zuwa kogin Rabzi. Inda ya zo wucewa ta kogin Rabzi zuwa Bahar Maliya, inda ƙungiyar Hutun ta samu nasara ta harbe shi makare da man fetur, babban jirgi wanda take faɗa. To a yau ta fitar da sanarwar cewar yau yau ɗin nan jirgin nan fa makare da fetur ɗin nan ya nitse a cikin kogin Bahar Maliya. Inda ƙungiyar Hutun ta kafa sharaɗa, kun san ta saba kafa sharaɗa akan 'yan mamaya 'yan share guri zauna, inda ta furta ta ce muddin ba su fita daga cikin Falasɗinu ba, ba su daina kai wa Falasɗinawa hare-hare ba, ba su janye 'yan mamayarsu ba, sojojinsu ma'ana daga cikin ilahiran Falasɗinu ba, to in dai suna raye babu wani jirgin 'yan mamaya 'yan share guri zauna haɗe da gwiwar ƙasashen yamma jiragen su wanda zai zo wuciya ta kogin Rabzi zuwa ratsa Bahar Maliya su ƙyale shi ba tare da sun barar da shi ba. Sun ce ba za su taɓa bari ba in dai suna raye a rayuwarsu. Huti ba za su taɓa bari ba yanzu, sun riga sun sa sabuwar dokar nan yanzu. Al'umma, me za ku ce a nan? To Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, yanzu kam sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yaƙi a Gabas ta Tsakiya fa yanzu zai soma, kuma za a dawo ga dangaren wurin ci gaba da yaƙi tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Isra'ila. Kuma idan muka koma Rasha, ƙasar Rasha ta tabbatar da cewa za ta ba wa ƙasar Jamhuriyar Musulunci uranium ɗin da ya kai matakin da abin da take so ta aikata, ba sai mun faɗa ba. Hukumar leƙen asiri ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gano cewa Donald Trump yana maƙarƙashiya domin a ci gaba da Ci gaba da yaƙi a Gabas ta Tsakiya da kuma tsakanin ƙasar tasu ta Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wannan ya biyo bayan dai ziyarar da shi Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasar Yahudawa, ya kai White House, wato fadar gwamnatin America, domin su tattauna da Donald Trump akan matakin da ya kamata ɗauka. Matakan da sun haɗa guda biyu: ko dai a cimma matakin diplomasiya tsakanin su, a kai ƙarshen wannan gaba ɗaya, a tsakaita wutar kuma a zauna lahiya, ko kuma fa su yanke shawarar yaƙar ƙasar Jamhuriyar Musulunci da nukiliya. Wanda idan dai har aka yaƙi ƙasar Jamhuriyar Musulunci da nukiliya, wato makamin mai linzami, to wannan zai kwance, zai suntule ɗaurin da aka mata zaman lafiyar duniya gabaki ɗaya. A taƙaice zan gaya muku dai za a tsunduma yaƙin duniya na uku ba tare da ji ko gani ba, wanda kuma duka duniya za ta yi Allah da wannan. Sannan a can ɓangaren ta, ganin wannan take-taken da ake yi, ita kuma ƙasar Rasha ta tabbatar ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta bata uranium ɗin da ya cimma matakin da ake buƙata domin a yi wannan abin da shi, ba sai na faɗa ba. Shin wani fata kuke ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci? Sannan wani fata kuke ma Gabas ta Tsakiya? Sannan a ganin ku, idan dai har ƙasar Amerika ta ba ƙasar Yahudawa damar yin aiki da makami mai linzami, wato nukiliya, me zai biyo baya a wannan duniyar tamu? Allah ya samu dace. Sai mun ji.
Alhamdulillah jama'a, tun bayan da ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, ta kai wasu munanan hare-hare zuwa ƙasar Yemen, ko kuma in ce wasu 'yan hare-haren da ba su taka kara sun karya ba, inda suka yi ƙoƙari suka kai da jirage sama da 10, suka kai gurare kusan 60, inda kwata-kwata guraren da suka kai hari ba su wuce 10 ba. Sauran gurin da suka yi alƙawari, dakarunmu sun yi amfani sun fatattaki sauran jiragen kuma sun batar da wasu jiragen. Garuruwan da suka kai harin shine Hudaida, Isa da kuma Salim. To bayan me ya biyo baya bayan kai wannan harin? Nan take dakarun musulunci na Yemen suka tada hypersonic missile, wato fatatu guda biyu a jiya da daddare kenan, wanda ya yi musu ɓanna ya fi ta wanda suka kai da wannan hatsabiban jiragen da American ta cika su da kayan fada domin ta ba su domin a yaƙe su. Wato ta fi ƙarfin wannan. Duk da haka dakarun musulunci sun ƙara tashi kuma sun kai hare-hare saman ruwan Babilmanda, inda daga jiya da daddare zuwa yau sun lalata jirage kusan guda uku. Duk da dai dakarun musulunci na Yemen sun fito sun tabbatar wa duniya cewa guraren da ƙasar mamaya ta kai hari a wa'annan garuruwa da na lissafa muku, sun kai hari gurin ma'adanansu ne. Idan ina nufin cewa gurin ma'adanansu, mafi akasari akwai jirgin da dakarun musulunci na Yemen suka kawo, wani babban jirgin ƙasar mamaya da suka kama, wanda yana da yawanci kayayyaki makaman da ake so a kai ƙasar mamaya ne, inda suka je suka lalata wannan jirgin. Sai kuma harin da suka kai a Hudaida, nan ma dai wani guri ne daban, amma wuraren da suka lissafa za su kai sun yi ƙoƙarin kaiwa, inda dakarunmu suka ajiye iya defense na gari, wato mai kyau, wanda ya fatattaki wa'annan jiragen. To fa yanzu dakarunmu sun maida hare-haren su, dan a yanzu nan cikin daren nan suna nan suna kai muggayen hare-hare a Jerusalem da kuma Tel Aviv da dai sauran garuruwan su, wanda direct hare-haren wato sun yi amfani da fatatu yana kaiwa cikin ƙasarsu, ya ma fi harin da suka kai. Ba a nan kaɗai suka tsaya ba, a yanzu haka sun batar da jirage kusan guda biyu na kaya da na mai, wanda a yanzu haka a cikin daren nan da kuma ɗazu da safe dakarunmu na Yemen sun lalata manya-manyan jirage guda biyu, kuma a yanzu haka suna ƙoƙarin notar da wasu. Saboda haka a ci gaba da taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Ƙasar America ta maka wa ƙasar mamaya jirage, wato B2 bomber da kuma wa'annan bama-baman Boska bomber Boska ɗin nan, duk ta bayar ne domin ta yi fatattaka da ƙasar Labanan da kuma ita ƙasar Yemen din da dai kuma sauran ƙasashen da suke tunanin cewa za su kawo musu tsaiko lokacin da suka mai da hankalinsu akan jamhuriyar musulunci. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kan.
Ba ma neman goyon bayan kowane irin malami na kowace irin ƙungiya ko shawarar shi kamin mu goya ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran baya a yaƙin da ake yi. Ko malami ya yadda ko bai yadda ba, ko ya ba mu shawara, ko ya so ko bai so ba, za mu ci gaba da ba su goyon baya, mu ci gaba da masu addu'a, ko mu ci gaba da fatan alheri. Dan girman Allah ku share wannan saƙon domin ya kai inda zaya. Kamar yadda ba kwa neman goyon bayan mu ko shawarar mu lokacin da kuke mara mu kowane irin ɗan siyasa ko azzalumin ɗan siyasa baya. Wannan shine saƙon mu, kuma wannan shine aqidar mu. Kamar yadda ba ku shawara da mu idan za ku je kuma wani azzalumin ɗan siyasa mu bai'a ko kuma wata ƙungiya, to haka mu ma ba ma neman goyon bayan ku ko shawarar ku domin yi ma Jamhuriyar Musulunci mu bai'a ko kuma musu kyakkyawan fata ko kuma taya su fatan alkhairi lokacin da suke gabatar da yaƙi da Yahudawa, maƙiya addinin musulunci, maƙiya musulmin duniya. Duk yanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta lalace ta tambaɗe, to tabbas bata kai ƙasar Yahudawa ta lalacewa ba. Sannan duk yanda za mu so nasarar wata ƙasa ko kuma za mu tsani Jamhuriyar Musulunci saboda wata aƙidar su, mun fi son ta akan ƙasar Yahudawa.
Saboda haka za mu ci gaba da mara musu baya ko da hakan kuskure ne, za mu ci gaba da musu kyakkyawan fata ko dan saboda kawai kalmar cewa su musulmai ne kuma suna kusa da addinin musulunci fiye da wa'incan Yahudawan da suke yaƙi da su. Saboda haka kada wani malami ko wani mutum ko wani mai ilimi ko wani mai wata fahimta ya yi tsammanin muna neman shawarar shi ko kuma muna neman wani bayanin shi domin mu mara musu baya ko kan mu mara musu baya. Mu muka sa kanmu ko mun san abin da niyyar da ke cikin zuciyarmu, ko muna roƙon Allah ya gani mu kamar yadda kuke mara ma kowane irin rubabben azzalumin musulmi baya, hakan ma mun mara ma jamhuriyar musulunci baya, ko muna mata fatan alheri, ko muna so ta samu tsara a da ake. Wannan shine aqidan mu, wannan shine mahangan mu, kuma akan ta za mu ci gaba da tafiya. Allah ya sa mu dace. Ina ku John Tech mai kawo muku rahoto da Gabas ta Tsakiya. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba muku da halin da ake ci a Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙin tsakanin jamhuriyar musulunci da ƙasar Yahudawa da kuma ƙasar Yemen da sauran ƙasashen musulmi. Nagode.
To da ɗumi-ɗuminta a nan kuma, Vladimir Putin ya gwada wani air defense system wani mai hatsarin gaske wanda ba a taɓa yin irinsa ba a duk duniya ba. To a taƙaice dai Rasha ɗin ta ga mahimmancinsa kuma ta ga irin aikin da ya mata domin kakkaɓo mata jirage na Ukraine da ya yi da dama. Mu je mu kalla tare da ku. Suna Lasa Air Defense System. Wannan hatsabibin, shi wannan Air Defense System ɗin nan, bari ku ji wani irin abu nasa na ƙwazonsa da kuma kyansa. In ya riga ya haska ka tun daga sama, in jirgi ne, in kuma drones ne, to in ya haska wannan hasken da ya hasko ka, to wuta ce za ta kama da wannan. In jirgi ne, in drones ne, kowane makami tun a sama zai kama da wuta kuma ya faɗo ƙasa itarwatse. Kun ji yadda yake air defense system ɗin nan wanda Vladimir Putin ya gwada shi. Anan dai ba za mu iya sa muku shi ba, mu gwada muku shi ba, kun san a nan ba zai yiwu ba, dan ma ba za su bari ba gaba ɗaya, sai su sauke bidiyon gaba ɗaya. To amma mun muku shortcut domin ku ga irin yanayin wannan air defense system wanda yake hatsabibi, wanda kuma babu shi a duniya, wanda Vladimir Putin ya gwada shi, wanda ya ma aiki iya aiki. Me za ku ce a nan al'umma? Bin shafi na Allah ya saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To al'ummar musulmi, mu ce alhamdulillah, wannan a labarin na nasara ne kuma na jin daɗi ne. Wato dakarunmu na musulunci na Yemen sun tabbatar da cewa jirgin nan da suka harbe na jiya a cikin tekun Red Sea ya gama nutsewa. Wannan jirgin da shahararren babban jirgin nan na Yahudawa wanda ya zo gittawa ta Bahar Maliya, wato Red Sea ɗin nan, wanda suka kai farmaki da shahararren jirgin su na yaƙin ruwa wanda suka hallaka shi ya wanda yake cike da man fetur da kuma sauran abubuwa, ya gama nutsewa yau ɗin nan. Wato nutsar da wannan babban jirgin Magic Sea na ƙasar Yahudawa ba ƙaramin nasara ba ce ga addinin musulunci da al'ummar Gabas ta Tsakiya da al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Kuma ta tabbatar da cewa idan dai har tana raye ƙasar Yaman, wannan ba wani jirgin ƙasar Yahudawa da zai ƙara gittawa ta Bahar Maliya ya ratsa ta Red Sea ya je ya kai wasu kaya ko ya ɗauko wasu kaya. Wannan matakin ya biyo bayan ci gaba da kai hare-hare da ƙasar Yahudawa ta yi a zirin Gaza. Tabbas mujahidanmu kuma sojojinmu na musulunci, sojojin Yaman suna nan suna ci gaba da kai hare-hare hatta yau da safen nan har zuwa yanzu ana zafafa hare-hare a ƙasar Yahudawa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.